Sahaba an saka su.
Faɗa fagen kusanci wallahi sun fi kowa. La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Annabi Muhammadu takalmin kaya fi kowa.
Allah ka sa waliyai wallahi na sako su.
Begen da zan yi kullum da gaisuwa gare su.
Shatijani Jiyalidu Barhama na cikinsu. Jinjina wa maula jikan Muhammadina.
Maula ya Sidi ne jagoran Muhammadawa. La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Annabi Muhammadu takalmin kaya fi kowa.
Allahu kai na roƙa amsa Ubangijina.
Allah ka taimaka mun in ida duk nufina.
Ya Allahu har in kare ka tsare ni fidda barna. Ka tsare ni jiji da kai da fariya da homa.
In dinga tintinin na fifita na fi kowa. La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Annabi Muhammadu takalmin kaya fi kowa.
Zauna cikar cikawa fasihu kafi kowa.
Ƙofar shiga ma'aiki basir kaga kowa.
Ta fari ja na ƙarshe ka da kafirawa. Taka da kyau fiyayye in bi ka in ta cewa.
Annabi Muhammadu takalmin ka ya fi kowa. La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Annabi Muhammadu takalmin ka ya fi kowa.
Wallahi annabin nan ku ƙara tambaya ta.
Ƙaunarsa ce ta ɗiban da lashe zuciyata.
Mai kaso ka ce mun kira ni na amunta. Ƙaunarsa ce ta sanya nake yabansa kullum.
Har ma nake faɗin takalminsa ya fi kowa, ya fi kowa.
Waye ya sa takalmi bai taka kan ƙasa ba?
Kai, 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 a lafiya dai, a lafiya dai, hattara fada, kowa ya sa takalmi ƙasa ya taka, wannan annabi ne ya sa takalmi bai taka ƙasa ba, ƙasa suka taka annabawan, shi ko da ya sa nasa bai taka ƙasa ba, har ya bar duniya Muhammadu Rasulullahi.
Waye ya sa takalmi bai taka kuskure ba?
Kai, nutsi dai ki ji Ramla, kowa ya sa takalmi ya je gurin kuskure banda takalmin Annabi Muhammadu. Shi ya raka shi Badar, shi ya raka shi Uhudu. Duk inda aka ji Allah, manzon Allah ne ya kai Allah. Duk inda aka ji manzon Allah, Allah ne ya kai shi. To manzon Allah takalmin ne ya raka shi. A lafiya takalmin manzon Allah.
Waye ya sa takalmi bai bi shi ya saka ba?
Haka yake fada, kowa kaga ya sa takalmi, bin takalmin ya saka, sannan sai da ya sa hagun ya sa dama, ko kuma ya sa dama ya sa hagu. Zo ka ji namu, shi annabi miƙawa yake takalmin ya taho da kansa ya shiga kafar, sannan ba a ganewa dama ce ta shiga ko hagun ce ta fara shiga. A lafiya shugaban masu adalci, ka ji yawa hagun adalci, yawa dama adalci, gaba ɗaya suke shiga, kowa ya sa takalmi bai sa gaba, kai kaɗai ka sa takalmi. Sannan takalmi masoyin annabi, annabi masoyin takalminsa.
Waye ya sa takalmi bai datti ya cire ba?
Haka yake Ramla, kowa ya sa takalmi ya datti ya cire banda takalmin annabi, saboda shi annabi nazifin munazzafin ne, takalmin kowa na tafiya ne, shi takalminsa ba na kare rana ba ne, ba kuma na ta rashin taka kaya ba ne, shi takalminsa haka yake ne, ko kuma in ce kai takalmin fa da kun fa ya ne yake kaji.
Waye ya sa
Tsufa ba, saboda annabin da ya sa shi baya tsufa.
Waye ya sa takalmi bai bar shi duniya ba?
Haka yake, Ramlatu.
Haka yake.
Haka yake, Ramlatu.
Haka yake.
Kowa ya sa takalmi a duniya ya bar shi saboda iyakacinsa duniya.
Iyakacinsa duniya.
Daga ina izo ba, Yana lahira ne ko yana duniya?
Daga ina izo? Haka yake, fada.
Tun da ran tashi da takalmin zai tashi a kafarsa.
Haka yake.
Kowanne annabi ba shi da takalmi.
Ba shi da shi.
Haka zai tashi.
Ina ya samu?
A lafiya, zaman ka lafiya lau takalmin.
Zaman sa lafiya lau takalmin Annabi Muhammadu. Ina aka je?
Inda mai rai bai je ba.
Ina ya je?
Inda mai tafiya bai je ba.
Waye ya je?
Ka je inda mai tsayawa bai je ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kai ka je ka taka akwai, ka tadda babu, ka taka babu, ka tadda akwai.
Haka yake.
Ka je aka ga Allah kuru-kuru. Sannu da dawowa, takalmin Annabi Muhammad.
Sannu da dawowa.
Waye ya sa takalmi bai taka najasa ba? Wallahi kowa ya sa takalmi bayan Annabi Muhammad ya taka najasa. Eh, tun da gurin Annabi aka samu tsarki, kowa ka gan shi takalminsa ba mai tsarki ba ne banda takalmin Annabi Muhammadu. Takalmin mai tsarki, takalmin da ya fi tsarki tsarki, takalmin da ya taka tsarki, takalmin da ya kauda tsarki, takalmin da ya baiwa tsarki tsarki madadi, Cire takalmi, Allah ce bari.
Wane mutum?
Wannan takalmin ya fi duk abin da na halitta.
Ya fi.
Gun da ka zo babu Annabi Ibrahim a wajen.
Bai zo ba.
Babu annabawa 100,000
Rashi ba zai zo wajen ba.
Babu Jibrilu.
Wane mutum? Ba kowa.
Daga Allah sai ni sai kai sai kuma wannan shimfiɗar. Shimfiɗar nan a yau na kage ta, ba ta yi mun komai ba. Wannan takalmin ya raka ka Uhudu.
Ya raka shi.
Ya raka ka Badar.
Ya raka shi.
Ya raka ka Fatahu Makka.
Ya raka shi.
An tsare ka a gonar Abu Talib. Ya zauna da kai shekara 3. Ya yi hijira da kai. Ya koma Fatahu Makka da kai.
Haka aka yi.
Annabi Muhammad Duk inda ka je ya raka ka.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya raka ka wajen Sayyida Khadija. Ya raka ka gurin Sayyida Saudatu.
Haka aka yi.
Ya raka ka gurin Sayyida Aisha. Yayi maka hidima, yayi maka hidima. Wannan shimfiɗar mai taimakon taka ta da takalmin, takalmin kafanka ya fi kowa.
Sallallahu alaihi wasallama.
Ya fi kowa Annabi Muhammadu. Ka ji wani ban mamaki.
Ya aka yi?
Ya gan shi, da zai gan shi, ya gan shi da takalmin gaba ɗaya. Da ya bashi, ya bashi da takalmin gaba ɗaya. Allah ya yi wa Annabi Muhammadu magana. Babu kowa a wajen daga Allah sai Annabi. Na ukun su kuma takalmin ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yana kafarsa. Sanda yake attahiyatu ma yana kafarsa. Sannu da zuwa, sannu da zuwa, sannu da zuwa takalmin Annabi Muhammadu.
Ni fa da tambaya ta, ina ya je ziyara?
Hattara Ramla, inda ya je ziyara ita ce fadar Ubangiji. Daga nan ya je ya shiga aljanna da takalmin a kafarsa. Ya dawo ya je ziyarci wuta da takalmin, ya shiga cikin wuta. Takalmin wani la haula wala quwwata illa billah.
Ka